Rikicin cikin gida yake ci gaba da makure wuyan babbar jam'iyyar hamayya ta ADC, kotun ƙolin ƙasar nan ta ci nan gaba kaɗan za ta warware zare da abawa kan kowane ne sahihin shugaban jam'iyyar na ƙasa tsakanin Sanata David Mark da Honorable Nafi Bala Gombe, bayan da kotun ta gama sauraron bayanan kowane ɓangare. Wannan da yana zuwa ne lokacin da dambarwar shugabancin ke ci gaba da buɗe babin rikicin siyasa a sassan jihohin wannan ƙasa tsakanin magoya bayan jam'iyyar, tsakanin masu iƙirarin shugabanci da kuma masu kalubalantar su. A iya cewa ƙura ta fara lafawa bayan da majalisar dokokin jihar Kano ta kafa wani kwamiti da zai tantance tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar, bayan shafe kusan makonni 3 ana kai ruwa rana kan wannan matsayi. Magoya bayan jam'iyyar APC jihar Jigawa na ci gaba da tsokaci kan gargaɗin da gwamna Malam Umar Namadi ya yi kan jami'an gwamnatinsa da ke nuna hannun jarirai bayan kuma gwamnatin tana ba su dama. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yadda rikicin shugabanci ke ci gaba da makure wuyan babban jam'iyyar hamayya ta ADC, kotun kolin ƙasar nan ta ce nan gaba kaɗan za ta warware zare da abawa kan kowaye sahihin shugaban jam'iyyar na ƙasa tsakanin Sanata David Mark da Honorable Nafi Bala Gombe, bayan da kotun ta kammala sauraron bayanan kowane ɓangare a yayin zaman da ta gudana a ranar Laraban nan. A cewar jagoran alkalan kotun biyar da suka duba wannan batu, Barista Muhammad Lawan Garba, wanda ya ce sun kammala ɗaukar bayanai daga kowane ɓangare da ke wannan rigima ta shugabancin jam'iyyar, don haka za su sanar da lokacin zartar da wannan hukunci. Tun da farko shugaban jam'iyyar ta ADC Sanata David Mark ne ya shigar da wannan kara, yana neman kotun kolin da ta kawo ƙarshen wannan dambarwa da ke ci gaba da jefa shakku a zukatan 'ya'yan jam'iyyar tun bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗauki matakin goge sunayen shugabannin jam'iyyar daga shafinta sakamakon dambarwar da ake ci gaba da yi a gaban kotu. Wannan da yana zuwa ne yayin da jam'iyyar APC jihar Kano ta kusa kawo ƙarshen dambarwar kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano bayan da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya aiki da sunan Honorable Murtala Sule Garo ga majalisar dokokin jihar domin tantance shi akan wannan matsayi, wanda tuni yayin zaman da majalisar ta gudana a ranar Laraban nan ta kafa wani kwamiti da zai jagoranci wancan aikin tantancewa. Hakan dai ya biyo bayan kwashe kusan makonni 3 ana kai ruwa rana tsakanin tawagar tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da na sanatan Kano ta Arewa Sanata Barau Jibrin, wanda kowane ɓangare ya gabatar da wanda yake buƙatar a ɗauka domin mai wancan matsayi. Kudanen jihar Jigawa, jam'iyyar ta APC na ci gaba da ɗaukar matakan magance kalubalen da take fuskanta tun bayan wata ganawa da gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya jagoranta da masu ruwa da tsaki tare da yin hannunka mai sanda kan irin waɗannan matsaloli. Da dai wannan sako da gwamnan ya aiki yake ci gaba da haifar da maganganu tsakanin yayan jam'iyyar da ke ganin lokaci yayi da ya kamata a sami wannan sauyi. Ra'ayin Musa Kasha daga karamar hukumar Birnin Kudu.
An yi appointment kala-kala, amma dai wasu mutane kalilan ne daga cikin appointment ɗinka suke iya zama domin su taimaki al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu. Mai girma gwamna, mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC halattattu, wajibi ne mu faɗa maka akwai matsaloli biran wannan ibtila'i da yake faɗo mana na wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita. A mun waye gari da cewar shi ma Nura A Tanko ya fita. To, mai girma gwamna, wajibi ne ranar wanka ba a boyan cibi. Wannan bawan Allah fa yana ɗauko kuɗinsa, ba mu san daga ina ya samu ba wallahi. Ya zo ya zauna ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mai lafiya da marar lafiya. Ya yi empowerment. Ba ƙarya muka yi ba, duk abin da muka faɗa a zahirance muka gani. Mai girma gwamna, a duba lamarin nan don Allah, don manzan Allah, a duba.
Musa Kashe Birnin Kudu kenan. Kuna shi ma Yakubu Abba Wasa mamakin sai yake bayyanawa kan irin kalaman da ke fitowa kan wasu 'ya'yan jam'iyyar da ke nuna cewar ko a jikinsu dangane da irin matsaloli da kalubalen da jam'iyyar ke fuskanta.
Duk mutumin da aka ce a cikin naɗaɗɗun nan da kuma zaɓaɓɓun da aka yi, mai girma gwamna, har wai za a Riƙa furta ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Kai daga jin wannan maganar an san bata fito daga bakin cikakken ɗan siyasa a jihar Jigawa ba, bata fito daga bakin cikakken yaronka wanda ɗan amanar ka ne, wanda ba zai taɓa bari a ci mutuncin gwamnatin ka da Don haka mai girma gwamna, maganar wai wasu SA a jihar Jigawa, rahin taimakon da suke, kowa ya riga ya sani.
Wai wa
Wonin na biyu fa kai musu, mai girma gwamna, daga SA din zuwa wasu daga cikin ciyamomin local government su ne suke furta irin wannan kalama.
Wani zai ce wa za ko ba ba su abin da su
Abin da yasa su sun san idan yau gwamnatin mai girma gwamna a tunaninsu in ta faɗi, wasu daga cikinsu za su koma su je su ci gaba da aikin da suka ije, dama ba 'yan siyasa ba ne. Don haka mai girma gwamna, muna ba da shawara, muna kira da babban murya, wannan zaɓaɓɓen da za a yi, mai girma gwamna, ka kwarkwara ka ɗauko cikakken ɗan siyasar da zai kare mutuncin APC a jihar Jigawa.
Kuna tsoron faɗuwa ne?
Ka ɗauko cikakken yaron ka wanda ba zai taɓa yarda a ci amanar ka a jihar Jigawa. Rep rep da sanatoci da State House of Assembly nan, ka nemo cikakkun yaran ka domin a kare ma mutunci. Amma in dai da wannan abin za a tafi, wallahi mai girma gwamna, akwai matsala a siyasar jihar Jigawa.
Yakubu Abba kenan. Irin wannan dambarwa ce ta sa ko da shi masu Layau Kanabi daga yankin karamar hukumar Gwaram muke jaddada mu bayar su ga gwamna Malam Umar Namadi tare da buƙatar tsagaita wuta tsakanin wasu manyan jagori da ba sa ga maciji.
Jaddada goyon bayan mu da mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi, wanda insha Allah zai yi nasara ƙarƙarin jagorancin shugaban jam'iyya mai kuɗi MK, domin shi mulki Allah ne yake bawa mutum, in kuma Allah ya baka haɗin kan al'ummar jiha, zance ya ƙare. Ko ba komai, mai girma gwamna yana ganin girman iyayen ƙasa na wannan jiha. Ko ba komai, mai girma gwamna yana ganin tsofin shugabanni gwamnoni da suka gabata kafin shi, yana ganin girman su. Ko ba komai, mai girma gwamna yana ayyuka na raya ƙasa da ci gaba a wannan jiha, musamman samar wa 'ya'yanmu, ƙannanmu, abokanmu aiki.
Wani zai ce baka gani kamar ga tsarin falle ɗaya nan ya taho da kalubalen ficewar magoya baya, ba ƙalubale ne ake ganin kamar gwamnati na fuskanta?
Abin da muke nema shine yardar Allah da haɗin kan 'yan jihar Jigawa, kuma ko ba komai mun haɗu da yardar Allah, kuma in Allah yarda haɗin kan 'yan jihar Jigawa ya samu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi. Abin da nake so in yi kira shine muna kira da mai girma lamba uku, mai matsala uku a gurin 'yan jihar Jigawa, mai kuma rana uku a gurin mai girma gwamna, cewar ya kamata a yi ceasing fire tsakaninsa da mai girma tsohon gwamna Malam Badaru Abubakar. Abubuwan da suke faruwa a tsakani gaba ɗaya ba ma jin daɗin su. Ya kamata ko ba komai a season ɗin fire, ko idan dai har lamba uku yana da rawar da zai taka a siyasar jihar Jigawa, to kuma mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar Talami shi ma yana da rawar da zai taka.
Sule Cannabis kenan. Da gwada sun leƙa wajen ci gaba da yin baje kolin bukatun magoya baya kan irin mutanen da suke buƙatar tsayawa takara a zaɓukan shekarar 2027. Ga dai Coach Atiku Umar Katanga na jam'iyyar ADC da ke fayyace nagartar nasa gwanin kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Saboda irin su Bashir Adamu Jumbo a cikin jam'iyya ƙara wa jam'iyya kwarjini yake da martaba. So mun irin su Bashir Adamu Jumbo jagorori ne wanda kowa ya da su a jihar Jigawa, wanda ba sa karya alƙawari, ba sa ƙarya, ba sa yaudara, ba sa cin amana. Magana suke ta iya mu'amala, magana suke ta kyautata wa al'umma. Shi yasa duk jihar Jigawa yanzu ba ɗan siyasa tantagayyar ɗan siyasar da al'umma suka yarda da shi, 'yan siyasar da suka amince da shi, talakawa suka yarda mutum ne mai magana ɗaya irin Honorable Bashir Adamu Jumbo. Don haka da wannan muke cewa irin wahalhalun da ya yi a wannan jam'iyya tamu ta ADC da kuma dalilinsa da darajar sa yasa al'umma suka karɓe ta, suke cincirin da shigowa cikin jam'iyyar ADC. Muke tabbatarwa al'umma su kwantar da hankalinsu, ƙofar mu ta ADC a buɗe take, kowa ya shigo. Amma Honorable Bashir Adamu Jumbo 2027 shi za mu tsaye takarar gwamna, saboda shi ne ɗan siyasar da ba shi da kushe ko ɗaya a jihar Jigawa. Wannan ce sa muke kyakkyawan zaton in muka tsaye da Bashir Adamu Jumbo, shi ne ɗan siyasar da kowace jam'iyya za a zo a yi shi. Don haka muke yi wa kowa fatan alkhairi, muke tabbatarwa da al'umma Honorable Bashir Adamu Jumbo kiran da talakawa suke a jihar Jigawa, Allah ya ba su dama, Bashir Adamu Jumbo ya amsa kira na takarar gwamna wanda kafin 12 ya ci zaɓe a jihar Jigawa.
Coach Atiku Umar Katanga kenan. Daga jam'iyyar APC ma, sarkin tuta Shuwarin muka ji na tsokaci kan wanda yake fatan jam'iyyar sa ta APC ta sahale masa domin yi mata takarar sanata a wannan shiya.
Ina so in yi wa mutan Jigawa na Santaral albishir. Allah ya kawo mu lokacin da ya kamata kowane mutum ya ja dantse, ya jajirce, ya fito, ya nuna gudunmawar da zai iya baiwa yankinsa. Domin Allah ya fito mana da wani bawan Allah haziki, mai ilimi, mai tausayi, wanda ake ce da shi Injiniya Sani Garba Alto, wanda a kowace rana abin da yake cikin zuciyarsa shine yaya za a iya taimaki al'umma, matasa da mata da kuma yankinsa. Ai amincewa ce ma ta sa na zo da wannan muryar nake kiran mutanen Jigawa Santaral. Ai aiki da Da hankali wajen duba waye ya dace a tsayar. A nan da ya Jigawa Santaral ba mu da wanda ya kai Injiniya Sani Garba Alto.
Ra'ayin sarkin tuta.
A ra'ayin duk wani mai ilimi mai hangen nesa, Jigawa Santaral idan sha Allahu ta'ala mu dai abin da muke gani a ilimance, to Injiniya Sani Garba Alto shine ya kwanta mana a rai. Mazanmu da matanmu hankalinmu zai kwanta, shugabanninmu za a ba su gudunmawa wajen zartar da hukunci akan al'umma da suke shugabanta ta hanyar da ya dace.
Wani zai ce me nagartar da ka dogara da shi?
Nagartar da yake da ita shine shi dai mutum ne da yake da ilimi, iliminsa kuma yana aiki da shi ta hanyar da ya dace. Domin me ya hango hanyoyin da zai bi ya ɗauko hakkinmu da yake Abuja ya kawo mana shi local government bakwai ta Jigawa Central. Mu mun jaɗa mara akan namiji mai ƙoƙari mai ƙwazo, ba mace ba.
Sarkin tuta Shuwarin kenan. Sai da inda wasu 'yan jami'ar sun ke ci gaba da wannan tsokaci, shi kuwa Ibrahim Isaku Baba Nefa martani yake kan wasu kalamai da ya ce ya je a shirin mada ya gabata kan wata buƙata da ya ce ta yi karo da tasu.
Wani ya zo yana cewa duk mutumin da ya je sai fam shi ubansa ne. To amma mu ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Kujerar Abuja ta Dutse da Kyawa mun tabbatar ta masu ilimi ce. Kuma kujerar Abuja kai yanzu kai kar makamanta yanzu kai abin tausayi ne ma a Dutse Local Government. Sakamakon ba ka da kowa a siyasa, wai kana cewa in an rasa ka wai an rasa mutane a siyasa. To wa yake da shi a siyasa?
Amma wani zai ce barazana kuke ganin kawai ya zama muku.
Wacce ce barazana? Da zai je mutane barazana? A dama a lokacin da ya je riƙe Dutse Local Government me je yi bare yanzu? Kuma shi ya san abin da ya a Dutse Local Government, ya san abin da ya je faru da shi a chairman ɗin san Dutse Local Government, ya san akan huɗubar da ya je ɗora mu, huɗuba da yake mana da tarbiyyar da ya je ɗora mu.
Saboda ko me mafitar ku in ba za ku haka ba?
Wa zai je shi a Dutse da Kyawa? Dutse da Kyawa dai masu ilimi suke nema, Dutse da Kyawa masu turanci suke nema. Domin zaman Abuja a tebur, zaman Abuja mun gaya muku ba kujerar yan shasha ba ce. Ko mu mun faɗa mun sake maimaita a yau dan ka bar jam'iyyar APC Allah raka taki gona.
Sha muku zai bari ko kuwa?
To ai na tabbatar da izinin Allah a matsayin zaɓaɓɓe daidai da kamsila ba zai taɓa samu ba a jihar.
Ibrahim Isaku Baba Nefa kenan. Da karamar Maleka wajen ziyarar da al'ummar garin Zaramba suka kai wa Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, inda har ma yayin wannan ziyara muka jiyo jagoran wannan tawaga Awal Usman na fayyace dalilan su na wannan ziyara.
Ya tarar da ayyuka, muna gina masallaci, ga tuka-tukanmu ya tsaya, ga islamiyyar garinmu babu abin shi. Mai girma gwamnan matasa nan take yi addu'a kuma ya sa albarka a cikin wannan masallaci. Mai girma gwamnan matasa ya mana alkawarin taburmi. Mai girma gwamnan matasa nan take ta ga tuka-tukan mu watan mu 7 muna buƙatar ruwa. Mun bi mun bi al'ummar mutanen cikin garin Birnin Kudu manya wanda suke da wasu abubuwa da dama da wanda suke mun je an kasa yi mana. Mai girma gwamnan matasa bai bar gun ba sai da ya nemi mai gyara, aka gyara tuka-tukan nan, sai da ruwa ya zo wurin tan nan mai girma gwamnan matasa ya hau mota ya taho. Saboda haka muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bamu wannan bawan Allah zakakuri gwamnan matasa. Kuma muna kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi da ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ba wannan bawan Allah takarar karamar hukumar Birnin Kudu, saboda shine mutumin da yake shiga al'amuran mutane, shine mutumin da yake taimakon al'ummar jihar, al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu, shine mutumin da yake taimakon mutanen jam'iyyar APC gaba ɗaya. Babu inda babu aikin mai girma gwamnan matasa. Mai girma gwamna, dan Allah ka ba mu wannan bawan Allah a matsayin ɗan takarar karamar hukumar Birnin Kudu. Ka ba gwamnan matasa takara, zaka ga ƙuri'a a karamar hukumar Birnin Kudu wanda baka taɓa gani ba.
Jawabin nasa sai Alhaji Bashir Ibrahim Mango ke bayyana jin daɗin sa da wannan ziyara tare da ba su tabbaci wajen ci gaba da tallafa musu.
Da kun gaya ma ba za ku zo ba. Abin da sace ba za ku zo ba, kun yi wahala. Ku ɗauko mota tun daga can ku taho har gurina domin godiya. Godiya ya kamata ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba ni ba, ku gode Allah. Kuma ku gode gwamnatin jihar Jigawa ta Malam Umar na MOD FC. Domin ina alfahari da mai girma gwamnan jihar Jigawa. Ba dan komai ba, yanayin da ya daga daraja ta dalilin Honorable Injiniya Magadawa Aliyu. Ba zan taɓa mantawa ba. Aka zo aka yi min mataimakin gwamna na musamman a harkar ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar. An ya sa zuciya ta ga me ya kamata in kyautata in kare mutuncin mai girma gwamna da 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta. Ya sa muke iya
Bakin ƙoƙarinmu, kuma muna so Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ara mana lokaci kamar yadda kuka kira, kuke ta kira in zo in tsaya takarar majalisar jiha. Na amsa kiran ku, Allah ya sa daga Allah ne. To ku tattara wannan abun ku barwa Allah. Idan mun samu, Allah ne. In mun rasa, Allah ne. Ba wanda zai ba mu sai Allah. Idan zuwan mu zai zama alkhairi ga karamar hukumar Birnin Kudu da jihar Jigawa, Allah ya tabbatar. Idan zuwan mu zai zama matsala ga karamar hukumar Birnin Kudu da jihar Jigawa, Allah ka ajiye ka canja mu da mafi alkhairi. Kamar da ko zo godiya, duba da yiwuwar na je garin ku ziyara, na ga masallacin ku, na sa albarka ne addu'a. Na taimaka muku wajen gyaran ruwa take ne muku alƙawarin taburmin islamiyya. Na ba ku rana, ga lokacin da na ga muku bai ba, amma kuka zo ziyarar godiya. Daɗin injin wannan da wahalar da kuka taho ya sa na nemo wannan taburmi, ga sunan aje a shimfiɗa, a yi dinga karatun Alƙur'ani, a ci gaba da salloli, a yi wa Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi addu'a, Allah ya karya maƙiyansa.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Daga yankin karamar hukumar ta Birnin Kudu, shi ma da tijin jam'iyyar APC Honorable Guda Kantoga yabo yake ga irin nagartar tsohon wakilin ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buje, sakamakon wasu dalilai da yake bayyanawa.
Honorable Engineer Magaji Dawo Aliyu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, jajirtacce wanda yake bin harkar mutane talakawa lungu da saƙo, wanda ya san hakkin mutane kuma yake taimakon su. To Allah ya saka masa da alkhairi. To ga abubuwa da suke ta faruwa, amma mu mun ji daɗin abin da kai faɗa, kuma gaskiyar lamari abu shukar da kai mana a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kowa ya karɓe ta. In Allah da ka shuka iri mai kyau wanda kowa zai girba. Saboda haka Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya taimake mu. Muna nan 100% kamar yadda ka faɗa, mu jira umarni, wallahi muna jiran umarninka, ba gudu ba ja da baya. Kullum muna addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kuna ganin lissafin yana tafiyan ku daidai?
Lissafin da Honorable Engineer Magaji Dawo yake ai daidai yake a karamar hukumar Birnin Kudu. Ai shi kadai ne dan siyasar da yake tare da ɗan jam'iyya, ɗan siyasa, ɗan ƙuri'a a karamar hukumar Birnin Kudu, shi kadai ne. Saboda haka babu wani da yake kula da mutane in ba shi ba. Babu wani mutum da yake kula da 'yan jam'iyya, 'yan siyasa a karamar hukumar Birnin Kudu.
Karfa a ce da haka kawai ka sani.
Shi yake shiga lungu da sako, shi ya isa yanzu ya zo ya ɗau motarsa shi kadai ya shiga lungu da sako ya gaisa da mutane, ya fito ana murna ana kuka. Shi kadai ne a karamar hukumar Birnin Kudu. In kuma akwai bayan shi wanda ya sai ɗau motarsa ya ce zai shiga lungu da sako ya gana da talakawa.
Kana nufin ba su iya ba?
To waye? Ai sai ka shuka alkhairi zaka je gun alkhairin da ka shuka.
Honorable Guda Kantoga kenan. Malakankin karamar hukumar Jahun domin ɗauko kiran Maryam Umar Magama kan wani aikin hanyar su da ma sauran wasu batutuwa irin na siyasa.
Ina roƙonka mai girma gwamnan jihar Jigawa, ka taimake mu da titin mu daga Balesa zuwa Acau. Mai girma gwamna, har yanzu an ce ka sahale, har yanzu ba a je an kai mana shebur ba. Mai girma gwamna, mu yan karamar hukumar Jahun ne, kuma ina yaba ciyaman ɗin yan gwangwan, ciyaman ɗin ciyamomi na yan gwangwan. To alhamdulillah, ciyaman ɗin yan gwangwan, mai girma gwamna yana ƙoƙarin sa iyayi. Mai girma gwamna, mu karamar hukumar Jahun, ciyaman ɗin yan gwangwan ya riƙe mu, ya yi mana ƙoƙari yana Duk da ba da mukamin yana mana ƙoƙari 100%.
Duk da baya da makama?
Mai girma gwamna, idan zaka tahi ba da takarar nan ta karamar hukumar Miga da Jahun, akwai Abdulkadir Sa'idu Kale. Mai girma gwamna, wannan shine zakakuri, shine mai adalci, shine mai haƙuri. Yan hayin tara sun san waye Abdulkadir Sa'idu Kale. Yan hayin tara, shine mai gidan ruwa, shine mai siyan In Allah yadda, shine mai yin masallatai, shine mai makarantar ɗalibai, mai taimakon marayu.
Zai iya cin zaɓen.
Wannan Abdulkadir Sa'idu Kale ya riƙe mana hayin tara 100%. Muna nan kuma muna goya maka baya, mu yan karamar hukumar Jahun da Miga, ba gudu ba ja da baya, muna nan 100%. Mai girma gwamna, ciyaman ɗin yan gwangwan yana nan yana yin ka, kuma yana ba mu gudunmawa cewar mu yi mai girma gwamna sak, mu bi ɗan moɗi sak, kuma mai girma gwamna kai za mu yi 100%, ba gudu ba ja da baya, kuma muna nan muna zazircewa.
Maryam Umar Magama kenan. Idan muka da yankin karamar hukumar Kiyawa kuwa, tawagar Dr. Halima Suleiman Zakarci ta jagoranci buɗe wani aikin ruwa da ta samar a garin Fatara, kamar yadda jagoran wannan tawaga Aminu Ali Ibrahim ke bayyanawa.
Bisa kudiri na Nana Halima, wani operation da muka fara, ta fara operation yanzu saboda duba da lokacin rani da kuma kafewa da kuma lalacewar rijiyoyi da burtsatse na mutane across garuruwa a wannan zuwan namu mai albarka. So kuma samar da ruwan sha yana cikin cardinal point na gwamnatin Malam Namadi Dan Moɗi, sannan yana cikin kuma blueprint da ake kira kundi na Nana Halima Suleiman Zakari. To kuma tun kafin ta ci kujera sai take ganin yanda ake buƙatar ruwa a gaggauce da yanda kuma shugabancin da ake da shi na majalisar tarayya da na sanata ya yi watsar da mutane, bai lura da wannan halin nasu ba. Da ruwa ake wanka, da ruwa ake alwala, ake girki, ake sha, ake dan adam dai ba zai rayu ba ruwa ba. Nana Halima ta ga tun kafin ta ci wannan kujera, insha Allah gwara ta shigo cikin wannan lamari domin ta taimaka wa gwamnati, sannan kuma ta share wa mutane kukan yadda su da aka yi. Wannan gari akwai sanata, akwai rep, amma kuma dukka rep din ma ya ma Shigo wannan gari ya zo ya yi surutu da ya fita. So duk ba wannan ake gani ba, magana ake yi ta hakki, magana ake yi ta wanda ya san hakkin mutane, wanda ya san mutuncin mutane, kuma ya san me mutane suke buƙata. Da na Halima Suleiman Zakari, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma kamar yadda na faɗa, Allah da wannan farau ne, ba ma wai a tsaya ba. Lungu da sako, duk inda ake da wayannan matsaloli za a shiga, kuma na Halima za ta yi wannan aiki na ruwa bi iznillahi ta'ala.
Bayan jawabin nasa, sai guda daga cikin al'ummar wannan gari, Salisu Mai Fatara, ke bayyana godiyarsu da kuma irin wahalar da suka sha kafin samar musu da wannan aiki.
Allah Ubangiji ya ribanya mata abubuwan da take da shi na alkhairi, kuma ba abin da zamu ce gaskiya sai godiya, domin ba za mu manta da ita ba, duba da irin wakilci da ta sa na matasa kuma zikakware masu son ci gaban ita kanta da ta Halima da kuma manufofinta wadda take yi domin ta bunƙasa birni da ƙauyuka, musamman a harkar gyara tuƙa-tuƙa da take ta fama da shi a wannan garuruwa na Jigawa Santaral, ba ma iya local government guda. Akwai lokuta da dama ma sai mun je garin makota ma sai mana gori, gashi gashi, waye mutu waye rai, muna yan siyasa, amma har yanzu ruwan da zamu sha ya gagare mu.
Ok, kana saka siyasa ne?
Presently ma a yanzu ni ne shugaban akwatin na isa wannan gari na Fatala, wadda ba abin da zamu ce da ita Dr. Halima sai dai godiya.
Amma a baya kun dan bibiyi wasu gurare ne?
A baya mun sha bibiya, musamman ma ita karamar hukuma. To dai gaskiya har zuwa yanzu ita karamar hukuma daidai so ɗaya bata gyara mana tuka-tuka ba a wannan lokacin. Amma shi tsohon shugaban karamar hukuma, mai girma Honorable Nasir Ahmed na Abarka, ya yi ƙoƙarin ya kawo mana ruwa, wanda kuma daga bisani muka samu tasgaro daga ita sutowa, ma'ana hukumar da take ba da ruwa birni da karkara, wanda kuma da ƙarshe ba a samu an haɗa mana pipe ɗin gun da ya kamata ba. Mu ba abin da za mu ce da ita sai dai mu ce Allah Ubangiji ya bata Jigawa Santaral. Mu san mu ma idan da a san so ne a ce kawai direct tikiti ma an ɗauko an bata wannan takara, kawai mun fi kowa murna, domin mun san tun kafin ta ci ma ga manufarta, kuma za ta kula da mu, musamman wannan gari.
Salisu Mai Fatara kenan. Mu sake komawa kan irin matakan da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ke ɗauka wajen inganta harkokin gudanarwa da kuma tabbatar da kimar jam'iyyar APC. Abin da ya sa tsohon shugaban matasan jam'iyyar APC na karamar hukumar Birnin Kudu, Sale Ibrahim, ke cewa dama sun jima suna faɗin irin wannan sako.
Wannan kira da kai, mai girma gwamna, mu kamar mu ka kira, domin mu karamar kuma Birnin Kudu mu mun gama namu kiran, domin a karamar kuma Birnin Kudu kaf ba mu da wani mutumi da ya kai gwamnan matasa Alhaji Bahir Mango. Ba don komai ba nake gaya maka wannan, ko makiyin Bahir Mango, in za ka fara bincike a karamar kuma Birnin Kudu, to ka fara da gidan makiyan Bahir Mango, a tambaye su tsakani da Allah, tsakaninsu da Allah, a'a Bahir Mango yana kyautatawa ko a'a baya kyautatawa, ko kuma a'a Bahir Mango shine wanne yake riƙe da jam'iyyar APC a karamar kuma Birnin Kudu. Domin me yake riƙe da jam'iyyar APC? Ni dai na san nayi alfahari da wannan bawan Allah, kuma a zo Birnin Kudu a yi bincike, ko akan hanya ko a ƙofar gidansa, zai taimake ka daidai bakin gwargwado. Kuma ya ajiye mukami, kuma dama shi bawan Allah nan shekara 3 da ya yi a karamar kuma Birnin Kudu, na ɗaya bai fasa, tun da aka ba shi SN nan bai fasa taimakon mutane a karamar hukumar Birnin Kudu, mazanmu da matanmu ba. Duk juma'ar duniya ya tara sama da mutum 300 a ƙofar gidansa, mata, ya ba su wani abu. Sannan duk bayan juma'a haka za mu zo mu zauna mu ɗinnan, ba don Bahir Mango ba, Alkur'ani ma da haina ya rawa. To amma alhamdulillah, mai girma gwamna, kar wani mutumi a karamar kuma Birnin Kudu ya zo ya kawo maka wani cewar sunan wani. Mu Bahir Mango muka sa gaba a karamar kuma Birnin Kudu, kuma shi muke yi, shi zami.
Sale Ibrahim kenan. Kuran shi Malu Usama bayyana jin daɗin sa yake da wani mataki da ya ce gwamnan ya ɗauka wajen inganta ayyukan ƙananan hukumomi da ke cewa har wasu daga cikinsu sun fara ganin darasin rayuwa.
A cikin manya-manyan ayyukan mai girma gamna ne wa Allah mu godiya da aka ɗan dafe local gamman. Wannan dafe local gamman ɗin ya kawo ainihin ciyamomi na ƙaramar hukumar nan na wayannan jihar su gane cewa gaskiya sunanta gaskiya, ba canza tuwon suna. Mu muka fito muke gaya ciyaman na ƙaramar hukumar Birnin Kudu gaskiya. Wasu mutane suka haɗa mu da suka ce ba ma ƙaunarsa. Yau wani ikon Allah da aka dafe kowace local gamman, sai ga yau ni nake bi ta ƙofar gidan ciyaman, na fice ta gefe dan kar ya ganni ƙofar gidansa, ganye a zaune shi kaɗai. Ko daga yi media sun ji ba kuɗi sun daina zuwa. To wannan yana nuna muku cewa duk taron al'umma da kuke gani, wannan kuɗin ne yake kai su. Kuma mu ba za mu daina gaya mu gaskiya ba. Muna kira da masu magana a rediyo da talaka na kowace local gamman, mai girma gamna ko yanzu ba ƙaramin aiki ya mana ba, kuma kowa ya ga taitayinsa. Mai Girma gamna, talaka ku zuba ido, duk ciyaman din da bai aiki ba, billahi da zai ku bar mu da yi ba ya karamar Birnin Kudu ba. Za mu zaga lungu da sako, duk ciyaman din da muka baya aiki, wallahi sai mun zo mun ga gwamnati ba ya bi duk za mu yi aiki ba. Ko mai girma ciyaman, wannan kada ya sai ka darasi da Allah ina wannan wayanda kawai abin da ya kawo su gaban ka kuɗi ne, yau sun ga ba kuɗin ba fa sauka kai ba, to wallahi da sauka kai kai da su hayata hayata.
Alau sama Birnin Kudu kenan. Mukarkar kalaman Abba Baballu da ke tsokaci kan irin ayyukan da gwamna Malam Umar Namadi ke samarwa.
Domin irin ayyukan da aka yi da irin ci gaban da aka samu, muna yaba masa a fannin wannan. Baya ga haka, mai girma gwamna, muna ba da shawara tare da mutane 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu waɗanda suke da sha'awar ka bawa Alhaji Adamu Mai Dabino, mai baka shawara kan harkokin ƙananan masana'antu da matsakaita, dama a zauren majalisar jiha.
Amma ba ya fito ya nuna yana buƙatar wannan kujera, ko kuma dai kawai ku kuke ƙoƙarin ganin cewa jawo ra'ayinsa?
Duk wanda ya san Alhaji Adamu Mai Dabino Babaldu SS Malam Medium Enterprises ya san cewa mutum ne wanda yake mu'amala da mutane cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, wanda kuma ba shi da matsala da mutane. Shi yasa muke so mu haska mai girma gwamna, sannan mu janyo hankalin shi wannan bawan Allah domin ya zo ya taimaki al'umma ƙaramar hukumar Birnin Kudu a zauren majalisa, insha Allah.
Kuna ganin yana da nagarta musamman ta fuskar irin wannan aiki?
Mutum ne wanda muke da hope a kan shi cewa in har Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama ya samu wannan damar, mun san cewa insha Allah bi iznillahi ta'ala za a yi abun da ya kamata, za a yi abun da ya dace, kuma za a taimaki al'umma kamar yadda yake. Wannan shine kudurinsa.
Abba Baballi kenan. A barin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shajo, Basir Ibrahim Garuda, Injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Jayi Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.